Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Ni'ima babi na 14. Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta Algaita Media TV. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura wannan shirin. Har yanzu muna nan a ci gaba da karanta littafin nan mai suna Ni'ima, littafin marubuciya Zulaihat Rano. Sai ku kasance tare da ni Ummu Affan domin jin ci gaban labarin. A shirin da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a gurin da har dare suna gidan don sun yi farin ciki da ganin 'yan uwansu. Ni'ima kam addu'a take Allah ya sa ita ma mahaifinta ya bayyana bayan sati 2. To anan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ni'ima ce kwance a kan gadonta, idan ta alamshe, fuskar ta ɗauke da murmushi. Yanzu suka gama waya da yayanmu cikin farin ciki. Mami ce ta shigo bedroom ɗin, hannunta ɗauke da plate ɗin abinci. Kusa da Ni'ima ta je ta ce, "Wai Ummi na, lafiyar ki kuwa?" Dago da kai ta yi tare da kallon mamin ta ce, "Lafiya lau nake mami, kawai dai kwana biyun nan kasala ke damuna." "Allah ya kyauta, ga abinci nan ki ci, duk yau ban ga abin da kika ci ba." Mami ta yi maganar tana miƙo mata plate ɗin abincin. Ƙamshin abincin ya daki hancin Ni'ima, take zuciyarta ta soma tashi. Kayan cikinta suka soma yamutsawa, wani irin amai ya daso mata. Da sauri ta sauka daga kan gadon ta nufi toilet, ko kafin ta kai tuni aman har ya fara kwarara. Hankalin mami ya tashi, ta nufi inda Ni'imar take tana faɗin, "Sannu Ummi na, me ya same ki?" A ruɗe mami ke maganar ganin yadda Ni'imar take kwarara amai. Riƙe ta ta yi har ta gama, sannan ta ɗibo ruwa ta ba Ni'ima ta kuskure baki. Sosai Ni'ima ta galabaita don sai mayar da numfashi take. Da taimakon mami ta isa kan gado ta kwanta, mami ta ci gaba da gyara wajen. Ni'ima dai sai mayar da numfashi take. Nan da nan wani zazzaɓi mai zafi ya rufe ta, haƙoranta sai haɗuwa suke. Tsaf mami ta kammala gyara wajen. "Ummi na, sannu, kin ji? Ina ne yake miki ciwo?" Da ƙyar ta iya girgiza kai alamar babu ko ina. "Bari na kawo miki tea sai ki sha, tunda duk abin da kika ci kin fitar." Mami ta yi magana tana miƙewa. Lumshe ido kawai Ni'ima ta yi don yadda take jin jikinta. Mami ta gama haɗa tea ɗin kenan Suhaila ta yi sallama. Bayan mami ta amsa mata sallamar, ta miƙo mata kwaf ɗin tea ɗin ta ce ta kai wa Ni'ima. Amsa ta yi sannan ta nufi bedroom ɗin. Can kan gado ta hango Ni'imar, da sauri ta ƙarasa wajen. Dan zaro ido ta yi, baki na rawa ta ce, "Lafiya kuwa?" Da ƙyar Ni'ima ta iya bata amsa. Ayya. Lafiya kuwa? Da ƙyar Ni'ima ta iya bata amsa. "Ayya, sorry, Allah ya ƙara sauƙi, ga tea," in ji mami. Amsa Ni'ima ta yi ta soma sha. Ko kwatan kwaf ɗin bata yi ba wani amai ya kuma taso mata, ta soma kwarara shi. Da gudu Suhaila ta je ta kira mami. A wannan karan hankalin mami ya fi tashi, da lokaci ɗaya Ni'ima ta zabge ta faɗa. "Maman Sagir, ko dai asibiti za mu je? Kalli fa yadda lokaci ɗaya ta koma." Suhaila ta yi magana kamar za ta yi kuka. "Ni ma tunanin haka nake, don bata taɓa irin wannan ciwon ba. Je ki yi wa direba magana, bari na fito da ita." Suna isa asibitin, cikin gaggawa aka amshe ta emergency room. Emergency room aka sanya ta, aka ɗaura mata ruwa don ganin yadda ta fita hayyacinta. Mami sai kai kawo take, hankalinta ya ƙi kwanciya. Dr. Faruk ne ke bata baki, wanda ya fito daga ɗakin da Ni'imar take. "Ki kwantar da hankalinki Hajiya, insha Allah da sauƙi, don mun yi nasarar tsayar da aman. Sai ta farka sai mu yi mata test don ganin wani ciwon ke damunta." Gyaɗa kai mami ta yi don ba za ta iya zama ba, tunda ba sanin me ke damun Ni'imar ta yi ba. Kallon Suhaila mami ta yi, wacce ta haɗa kai da gwiwa tana sharan ƙwalla. "Daina kuka Suhaila, yi mata addu'a shine mafita. Zan je gida, na manta ban ɗauko waya ba, gashi ban sanar da daɗin ku ba." Mami ta yi maganar tana kama hanya. Tana cikin tafiya sai ta ji ta yi karo da mutum. A razana ta ɗago da kai dan ba wanda ta bige haƙuri, sai idon su ya kaɗa ya haɗu da na juna. A razana mami ta ja baya tare da banka masa wata uwar harara, ta yi saurin komawa inda ta fito. Shi ma wanda ya buge ta ɗin Da mugun mamaki yake binta da kallo, har abada ba zai manta da wannan fuskar ba, duk da ya daɗe bai ganta ba. Ganin inda ta nufa, shi ma da sauri ya bi bayanta yana faɗin, "Zainab, Zainab, Zainab." Jin yana kiran sunanta yasa ta ƙara sauri. A wajen Suhaila ta yi birki. "Mami, baki tafi ba." Kafin Suhaila ta gama tambayar, sai gani ta yi wani babban mutum ta yi ya gurfana gaban Mami, fuskarsa ɗauke da hawaye, na faɗin, "Dan Allah Zainab, ki saurare ni, ki tausaya, ki ji tausayi na." Cikin kuka yake maganar. Mami banza ta yi masa kamar bata san yana yi ba. Gaba ɗaya hankalin jama'ar asibitin kallon su suka dawo da shi kansu Mami, su da mamakin yadda mutum mai daraja a idon mutane kamar wannan amma shi ke tsugunne a gaban wata. Suhaila, wacce ta koma kamar wata wawiya, ta saki baki da hanci tana kallon Mami da mutumin. Wani mugun mamaki ne ya kama ta, babban mutum kamar Alhaji Yasir da kaf a Najeriya aka san da zaman shi, shine tsugunne gaban Mami yana hawaye. To menene haɗin sa da Mami? Ta yi wa kanta tambayar da babu amsa. Ƙara ɗago da kai ta yi tare da kallon shi don ƙara tabbatar da ba gizo idon take mata ba, tabbas babu ƙarya shi ɗin ne. Ta yi furucin murya a bayyane. Wani irin faɗuwa gaban ta yayi ganin fuskar Ni'ima akan tasa. Inna lillahi, ko dai shi ne mahaifin Ni'ima? Duk Suhaila ke ta wannan uban tunanin. A fusace Mami ta watsa masa wani kallo ta ce, "Dan Allah malam ka sarara min, ni fa ban san ka ba, ka zo ka saka ni a gaba. Na roƙe ka ka ƙyale ni, kar mijina ya zo ya ganka tare da ni yayi tunanin wani abin. Zan bar ki Zainab, amma sai kin saurare ni da abin da nake tafe da shi. Wallahi tallahi na yi nadama, na san na aikata miki ba daidai ba, amma ina son ki yafe min." Cikin hawaye ke maganar, san bai damu da jama'ar da ke kallon su ba. Banza Mami ta yi da shi tare da ɗauke kanta, don sarai ta san Yasir ba zai taɓa barinta ba. Kallon Suhaila ta yi ta ce, "Suhaila, ba ni waya kina kira daɗin ku." Ta amsa tana miƙa mata wayar. Babu ɓata lokaci ta kira daɗin, ta sanar masa yadda ake ciki. A ruɗe ya baro ofis ɗin ya nufo asibitin. Ko lokacin da ya iso asibitin, Alhaji Yasir bai matsa daga tsugunnen da yake ba. Cikin mamaki Daɗi ya ƙaraso wajen yana tambayar ya jikin Ni'imar. "Da sauƙi, amma har yanzu bata farka ba tunda aka yi mata allurai," Mami ta bashi amsa. "Allah ya ƙara sauƙi," Daɗi ya faɗa yana kallon Alhaji Yasir ɗin da mamaki. Da sauri ya miƙa masa hannu suka yi musabaha. Cike da mamaki ya ce, "Alhaji, dama dai, Alhaji, dama kai ne a nan?" Jinjina kai Alhaji Yasir ya ce, "Dole ka ganni a nan Alhaji, kar ka yi mamaki. Roƙon Zainab nake akan laifin da na mata, amma ta ƙi sauraro na." Kallon Mami yayi wacce ta haɗa rai kamar za ta yi kuka don mugun haushin Alhaji Yasir ɗin take ji, duk da ta daɗe da yafe masa, amma ganin da ta yi masa yau komai ya dawo mata. Tana wannan tunanin ne dakto ya ƙaraso yana sanar da su farkowar Ni'ima. Da sauri Suhaila ta shiga ɗakin, burinta kawai ta ga Ni'ima. Mami ta take mata baya, nan suka bar Daɗi da Alhaji Yasir ɗin suna tattaunawa. Jinjina kai Daɗi ya ce, "Gaskiya dai Alhaji, sai dai in mun koma gida, kaga yanzu hankalinmu ba a kwance yake ba." Hannu ya sa ya bashi wani kati ya ce in sun tashi zuwa sai ya neme shi ta namba ɗin da yake jikin katin. Sosai Alhaji Yasir ya yi murna don ya tabbatar za su zauna da Zainab ya roƙe ta gafara. Addu'ansa ita ce Allah ya sa ta haifi cikinta. Da wannan tunanin suka yi sallama. Wajen Ni'ima Mami ta nufa tana faɗin, "Sannu Ummi na, ya jikin?" Dan murmushi ta yi ta ce, "Da sauƙi Mami na, Allah ya ƙara sauƙi. Me zaki ci?" Girgiza kai ta ce, "Babu komai Mami, na ƙoshi." "Haba Ummi na, ki daure ko kaɗan ne ki ci, za ki fi samun sauƙi." Cikin lallami Mami ke magana. "A'a Mami, ko na ci amai zan yi, ki bari kawai." Lallashinta suka yi ta yi ita dai Suhaila, amma sam ta ce ba ta cin komai. Dakta ne ya dubi Mami ya ce, "Hajiya, muna buƙatar fitsarinta don mu gwada." "To," kawai Mami ta amsa. Da taimakon Mami ta isa toilet ɗin ta yi fitsarin. Mami ta miƙa wa doctor ɗin, sai da ya ɗibi jininta sannan ya fita. Wani dogon ajiyar zuciya ya saki tare da furta "Alhamdulillah" a fili, dan ba ƙaramin matsuwa ya yi ba a wannan tafiyar da ya yi ta sati 2. Tsarabar kewan Ni'ima yake. Fita yi daga motar ya nufi ɓangaren sa, a nufinsa baya son ya shiga cikin gidan har sai ya samu nutsuwa. Yana buɗe ƙofa ya soma kiran layin Ni'imar, amma abin mamaki har ta tsinke ba a ɗaga ba. Kira uku ya yi mata ba a ɗaga ba. Da sauri ya nufi ɓangaren Mami don ya duba ko lafiya. A fili ya ga su Nazir suna buga bal, da gudu suka kwasa sai jikin shi suna faɗin, "Sannu da zuwa yayanmu."
Kawunan su ya shafa ya ce, "Mami tana ciki kuwa?" Har suka haɗa baki wajen cewa, "Mami tana asibiti." "Asibiti ita da wa?" ya tambaya cikin tashin hankali. "Anti Ni'ima ce ba ta da lafiya." Ai bai ma bari sun gama faɗa ba ya juya da sauri motar sai nufa cikin sauri don ya san asibitin da 'yan gidan suke zuwa. Yana fakin ya nufi shiga a ƙofar suka yi kicibis da Suhaila. Da sauri ta tsugunna tana gaida shi. A gaggauce amsa yana tambayar ta wani ɗaki Ni'ima take ciki. Tana faɗa masa ya wuce cikin sauri, sam bai kula da Mami a ɗakin ba don Daddy dama ya fita. Direct wajen ta ya nufa tare da runguma Ni'imar. Ganin haka ita ma Mami waje ta yi. Ya ce, "Ayya baby, ashe baki da lafiya shine baki sanar min ba. Sannu da zuwa yayan mu, ashe dama kana tafe?" Ni'ima ta tambaya cikin ƙarfin hali. "Eh, ashe da rabon zan ga halin da kike ciki shi yasa na zo. Sorry, me ke damun ki?" Yayi tambayar hannunta na cikin nashi. "Ni ma dai ban sani ba, amai dai nake yi tun ɗazu. Dama kuma duk sauran kwanakin ban jin daɗin jikina." "Sannu, Allah ya kawo sauƙi baby." Doctor ne ya shigo ɗakin ganin Abdul ɗin zaune ya sa shi ya miƙa masa hannu. Fuskar doctor ɗauke da fara'a ya miƙa ma Abdul takardar da ke hannunsa. "Congrats abokina, matarka tana ɗauke da juna biyu." Wani irin kyakkyawan murmushi Abdul ya saki tare da ƙara rungumar Ni'imar. Cikin zuciyarsa yana miƙa tsantsar godiyarsa ga Allah da ya kyautar da Ubangiji ya masa. Ni'ima kan mamakin yadda kwata-kwata sau biyu yayanmu ya kwanta da ita amma a ce har ciki ya shiga. Ita yanzu damuwarta ɗaya yanzu ta kalli Mami da wannan batu da ta san ciki zai shiga. Ko kusa da bata yarda da daɗin bakin Abdul ba, ko hakan zai zama silar samun matsalar ta da shi. Wasu zafafan hawaye suka soma zubowa daga idanuwanta. "Abokina, yana da kyau a dinga kula da ita, musamman yadda da alama za ta sha wahalar cikin. Zuwa anjima in ruwan ya ƙare zan sallame ku." Doctor ne ke maganar lokacin da yake shirin fita. Doctor ne ke maganar lokacin da yake shirin fita. "Kar ka damu, insha Allah zan kula," ya bashi amsa fuskarsa babu walwala ganin yadda Ni'ima take hawaye. Shi dai doctor daga haka yayi musu sallama. Fitar shi ke da wuya yayanmu ya kuma rarumo Ni'ima tare da bata wani hot kiss a kumatu ya ce, "Baby, kin ga ikon Allah ko? Wallahi ban taɓa tunanin zan aure ki ba har mu zauna inuwa ɗaya da ke ba, amma kin ga ikon Allah har rabo ya shiga. Baby, ina son ki, ina son cikin da ke jikinki sanda ban taɓa yi wa kowa ba. Please ke ma ki so ni." A sanye yayanmu ya ƙarasa maganar, sabbin hawaye suka tsiyayo daga idon Ni'ima. Tunda take bata taɓa tunanin jin wannan furucin daga bakin yayanmu ba, amma yau gashi da kunnuwanta take jin furuci mafi daɗi a gare ta daga bakin mutumin da take yi wa kallon mugu a da. Lokaci ɗaya ta ji soyayyarsa tana ratsa ko'ina na jikinta. Hannu ya sa ya juyo da fuskarta ya saki murmushi duk da hawaye ne a fuskarsa ya ce, "Khadija, baki so na ko na yi mamakin? Khadija, baki so na ko na yi maki laifi ko? Don Allah ki yafe min kuma ki so ni, wallahi ina son ki." Lumshe ido Ni'ima ta yi bata ce komai ba. A haka Abdul ya gaji da maganar ya batta. Dama ya san haka za ta kasance amma bai damu ba, ya san wata rana ita ma za ta so shi. "Baby, mai zaki ci?" Ya katse shirin da ke tsakanin su. Shagwaɓa fuska ta yi, "Babu komai." "Haba baby, ki daure ki ci mana, faɗi ko mai kike so yanzu na kawo miki." "Allah yamma, ko na ci ba za ya zauna ba, amayo shi zan yi, ina tsoron na yi amai." "Ba za ki yi ba, kaɗan za ki ci." Ya yi maganar daidai shigowar Mami da Anti Khadija. Da sauri ya tashi yana ɗan soshe. Ni'ima kuwa ta yi saurin rintsa ido don sosai take jin kunyar Mami. Fuskewa Abdul yayi ya soma gaisar da su. Amsawa ta yi tana murmushi ta ce, "Ya mai jikin? Ta ji sauƙi anti?" Ya bata amsa. Aje food flask ɗin ta yi da ta shigo da shi sannan suka fita ita da Mami. Jawo flask ɗin yayi ya buɗe, farfesun kayan ciki ne sai farar shinkafa. Plate ya ɗauka ya zuba mata. Da taimakonsa ta tashi ta zauna. Ruwa ya bata ta kuskure baki. Da kansa ya soma bata naman ɗaya da ya kai ta amsa. Kafin ta amshi na biyun tuni har amai ya wanke. Abdul yana riƙe da ita har ta gama. Da kanshi ya gyara mata jiki, sai sannu yake mata. Tana kwance sai amayar da numfashi take.
Don ta galabaita. Da ƙyar ta buɗe ido ta ce, "Ka yi haƙuri yayanmu, na ɓata maka jiki ko?" Da sauri ya rufe mata baki ya ce, "Haba Khadija, menene abin bayar da haƙuri kuma? Baki min komai ba, ki kwanta ki huta tunda ruwan ya kusa ƙarewa." Lumshe ido Ni'ima ta yi. Mami ta fahimci ciki ne da Ni'ima saboda yadda ke kwarara amai da sauran alamomi, sai dai ta yi shiru da bakinta ba tare da ta nuna musu ba ta san komai ba. Tana dai ci gaba da addu'ar Allah ya inganta ya raba lafiya. Suna asibitin har ƙarfe 9:30 sannan ruwan ya ƙare. Alhamdulillah, shine abin da Alhaji Yasir ya faɗa a lokacin da ya isa gidansa. Hajiya Kubra ta yi murmushi ta ce, "Alhaji, da alama yau cikin farin ciki kake." Zama ya kusa da ita ya ce, "Tabbas Hajiya, ina farin ciki dan Allah ya haɗa ni da Zainab a asibiti. Kin san yau nake zuwa ganin likita, a can muka haɗu, sai dai Zainab ta ƙi sauraro na." Ya kai ƙarshen maganar cikin jimami. "Masha Allah, gaskiya na yi farin cikin jin wannan maganar. Kar ka damu, insha Allah Anti Zainab za ta saurare ka. Da fatan ka ga ɗanmu ko 'yarmu." "A'a, a asibiti muka haɗu. Ta kawo wata, amma insha Allah zuwa gobe za mu je gidan, har da mijinta muka haɗu, har ya bani lambarsa." Hannu Hajiya Kubra ta ɗaga tana wa Allah godiya tare da nuna zallar farin cikinta a fili, har Alhaji Yasir na mamaki. Ko da yake ai ya san halin matar tasa, hali mai kyau gare ta, bata baƙin ciki da kowa sai farin ciki, musamman akan shi. Duk abin da yake so ita ma shi take so. Kullum ƙara godewa Allah yake akan wannan ni'imar da ya yi masa, da ya bashi Hajiya Kubra a matsayin matar aure. Bangaren su Ni'ima kuwa, Daɗi ne ya ɗauko su Mami da Suhaila, shi kuma Oga ya ɗauki matarsa. Suna tafe yana shafar ta, duk da ba lafiya ne da ita ba, hasali ma kanta a saman kafaɗar shi ta ɗaura don tsabar rashin jin daɗin jikin. A haka suka isa gidan. Ko da yayi fakin, da kansa ya buɗe mata ƙofar, hanyar sashin sai ya nufa. Dan buɗe ido ta yi ta ce hanyar sashin shi ya nufa. Dan buɗe ido ta yi ta ce, "Yayan mu, barci fa nake ji." "Oh sorry baby, wallahi a matse na iso garin nan, dan Allah ki taimaka nan na ɗan samu sauƙi." Ba yadda ta iya, haka ta bi shi. Suna shiga falon, kan kujera suka faɗa, tare suka yi wanka. Ya taimaka mata ta shirya, sannan ya raka ta falon Mami. Ji yake kamar kai ya rabu da ita da Ni'ima. Allah ya mata wani baiwa, in mutum ya kasance da ita ba zai so su rabu ba. Washe gari Mama da Anti Mama duk sun shiga don duba jikin Ni'ima, duk da dai ba sanin me yake damunta suka yi ba. Hasali ma Mami ma bata san me yake damunta ba, don ta yi mata tambayar cewa ta yi zazzaɓin cizon sauro ne ke damunta. Ni'ima dai na kwance, sam jikin ya ƙi mata daɗi. Mami kam ta manta da sun haɗu da wani Alhaji Yasir, shi yasa ma bata sa shi a ranta ba. Dadi kuwa babu inda ya fita dalilin kiran da Alhaji Yasir ya masa da safe, yana sanar masa zuwansa a yau anjima, don lokacin da Mami ta shiga har tambayarsa ta yi me yasa bai fita ba, sai cewa yayi akwai abin da yake jira ne. Daga haka ta yi waje ba tare da ta kuma cewa komai ba. Ƙarfe 10:30 daidai wasu zafafan motoci suka soma fakin a harabar gidan Alhaji Musa. Motoci ne na gani a faɗa, kowane wajen lambar sa YM Investment 1 2 3 ne a jikin motar. Suna fakin duk suka fito fuskar su ɗauke. Suna fakin suka fito, fuskar su kaɗai zaka kalla ka san suna cikin farin ciki. Dadi da kanshi ya fito ya tare su har falonsa ya kai su, sai da suka zauna sannan ya nufi falon Mami. Mami ya samu tana rarrashin Ni'ima akan ta sha tea, amma ta ƙi. "Sannu da shigowa Alhaji," Mami ta faɗa cike da kulawa. Amsawa ya yi tare da tambayar ta ya jikin Ni'ima, da sauƙi ta bashi amsa. "Dama ina son ganin ku ke da Ni'ima a falo na yanzu," yayi maganar yana tafiya. Maganar Mami ya sa Ni'ima da Dadi saurin kallon ta. "Alhaji, ba zan zo falon ka ba don na san Yasir ne ya zo gidan nan. Mu kam ni da Ummi na ba mu buƙatar sa, don haka ka gaya masa ba zan zo ba." Dawowa Dadi yayi ya ce, "Haba Zainab, ya kike irin wannan maganar? Ki duba girman Allah da matsayina na mijinki, ki bi umarni na." Kau da kai ta yi yayin da gaban Ni'ima yake faɗuwa da jin maganar da Mami ta yi, musamman da ta ji ta ambaci sunan wanda ta ce shine mahaifinta. Da sauri ta ambaci sunan Allah tana addu'ar Allah ya sa shi ne ɗin. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Mu kasance lafiya.